Allah. Muna son aljanna amma muna jin tsoron mutuwa. To ya za a yi kuma baka mutu baka shiga aljanna ba? Zai yi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa lokacin da aka turo Azra'ilu zai zo wajen mutum, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mala'ika Azra'ilu zai zo wajenka, zai ce, ya Abdullahi, ya kai wannan bawan Allah, Allahumma arsalani alayka, Allah ya turo ni a gare ka, akhriju anfusaka, ka ba da ranka kai ma Allah. Dan uwana, abokina, dan Allah dan Annabi, wani aiki ka tanada idan Azra'ilu ya zo ya ɗauka ranka za ka kai Allah? Wani aiki ka tanada wanda sakamako za ka same shi ranar alkiyama? A duniya ake neman aljanna, ba sai an mutu an je lahira ba. Ranan da ka mutu aka ɗauki ranka fa, littafin ka fa an yi closing nashi, an rufe shi, babu wani abun da zaka ƙara sai aikin da ka aikata zaka je ka tarar. Kai ne sallah ya wuce ka, baka yin sallah kan lokaci, kana sallan baka san miya ake yin sallah ba, za ka yi tafiya sallah ta kama ka baka san. Kaga gaskiyar lamari, ka yi rashin lafiya, yau ka samu lafiya, baka san yadda za ka yi sallah ba, baka san yadda matanka za ta hukunta jinin al'adanta ba. Yanzu dan Allah dan Annabi Muhammad, yanda Annabi yake wanka da iyalinsa ƙwarya ɗaya a bayan gida, yanzu dan Allah kana wanka da iyalinka ƙwarya ɗaya a bayan gida saboda soyayyen da kuke nuna ma iyalanku? Manzon Allah ya ce ku dinga haƙuri da iyalanku saboda matan ku ɗin nan dole sai ku dinga haƙuri da su, inji manzon Allah. Annabi ya ce ku dinga ɗaga ma matayenku kafa saboda Allah zai sa albarka a iyalai, ƴaƴa da za ku haifa tsakanin su. Amma za ga wani zai zagi iyalinsa, zai zagi iyayenta. Ina aka gaya maka matan da Allah ya zaba maka ku yi sunnan Annabi da ita, ina ta kai maganan duka har ga maganan zagin iyayenta? In an taɓa ka, ka ce kai mai ilimi ne, kai kayi karatu, kana jin tsoron Allah, ka fi da jin wa'azi. To ya aka yi kuma hakkinta kuma baka bata? Yanzu dan Allah dan Annabi, ka taɓa zama da iyalinka ka nuna mata yadda da ake yin alwala, ko yadda za ta hukunta jinin al'adanta, ko idan manta kenan? Saboda Allah zai tsaye da kai, zai hukunci tsakaninka da iyalinka, zai hukunci tsakaninka da ma'aifanka, har da maƙwabtanka fa Allah zai hukunci. Kuma ranar kiyama babu wanda zai taimake ka, ranar kiyama ba wanda zai taimake ki. Wallahi sai aikinki idan yayi kyau, kin yi sallah, kin yi bautan Allah, kin yi biyayya ga mijinki, shine kaɗai zaki ji ga aljanna. Mata, ku taimaka ma mazajenku, ku ji tausayin su. Kuma mata, maza, ku taimaka ma iyalanku don Allah, ku ji tausayin su. Idan Allah ya hore muku, kun samu ko salarin ku, kun karɓi salari, ko a kasuwancin ku an ci wani riba, ko a ranar ɗaya ma dan siyo kaji mana, dan dafa hakan na, dan ji daɗi a gidan kuma, don Allah dan Annabi, yana da kyau ai. Amma sai kaga kana kashe ma matan banza kuɗi, kana yi musu alkhairi, kana musu abubuwa, man iyalinka da iyayenka suna shan wahala. Ya za a yi rayuwanka ta yi albarka? Ya za a yi in ka zo mutuwa ɗauki ranka cikin sauƙi ne? Kake gani wani abun akwai wanda zai taimaka maka ranar alƙiyama ne? Wallahi babu wanda zai taimake ka ranar alƙiyama sai aikinka. Domin Allah ya ce a gaya mana baki ɗaya aikin da manta kenan. Saboda Allah zai tsaye da kai, zai hukunci tsakaninka da iyalinka, zai hukunci tsakaninka da ma'aifanka, har da maƙwabtanka fa Allah zai hukunci. Kuma ranar kiyama babu wanda zai taimake ka, ranar kiyama ba wanda zai taimake ki. Wallahi sai aikinki idan yayi kyau, kin yi sallah, kin yi bautan Allah, kin yi biyayya ga mijinki, shine kaɗai zaki ji ga aljanna. Mata, ku taimaka ma mazajenku, ku ji tausayin su. Kuma mata, maza, ku taimaka ma iyalanku don Allah, ku ji tausayin su. Idan Allah ya hore muku, kun samu ko salarin ku, kun karɓi salari, ko a kasuwancin ku an ci wani riba, ko a ranar ɗaya ma dan siyo kaji mana, dan dafa hakan na, dan ji daɗi a gidan kuma, don Allah dan Annabi, yana da kyau ai. Amma sai kaga kana kashe ma matan banza kuɗi, kana yi musu alkhairi, kana musu abubuwa, man iyalinka da iyayenka suna shan wahala. Ya za a yi rayuwanka ta yi albarka? Ya za a yi in ka zo mutuwa ɗauki ranka cikin sauƙi ne? Kake gani wani abun akwai wanda zai taimaka maka ranar alƙiyama ne? Wallahi babu wanda zai taimake ka ranar alƙiyama sai aikinka. Domin Allah ya ce a gaya mana baki ɗaya aikin da akihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa bani likulli imrin minhu yawma izin sha'anin yughni. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A ranar babu wanda zai taimake wani. Ka dubi soyayyanka da ma'aifiyarka fa, amma ba za ta taimake ka ranar kiyama ba. Ki dubi soyayyanki da ma'aifinki da ma'aifiyarki, wallahi ba za su taimake ki ba. Aminiyarki, amininka, wallahi ba zai taimake ka ranar alkiyama ba da lada guda ɗaya ɗin nan ka tafi aljanna. Wallahi sai aikin da ka aikata kawai a nan duniya. To wani aiki ka aikata? Sallah tana da mishkila mishkila ƙwara 12,000. Mishkilan sallah nawa ka sanar da iyalinka? Gashi Allah ya ce, ayyuhal ladzina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara wa quduha an-nasu wal hijara. Allah ya ce ragaman iyalanku yana wuyar ku, ku mazaje. Ka taba zama ka nuna ma iyalinka yadda ake tsarki, yadda ake yin alwala, yadda ake yin sallan azhar, la'asar, magariba, isha'i, asuba? Ka taba nuna ma iyalinka? Ka taba tashi iyali?
To a tara ku, a yi hukunci tsakanin mutane da mutane, a yi hukunci tsakanin dabbobi, hatta dabbobi wallahi sai an yi hukunci tsakanin su baki. Ina nan duniya ko wata dabba fa da take da ƙaho ta soki mara ƙaho, ranar kiyama mara ƙaho sai a sa mata ƙaho, sai ta soki wanda ba ta ƙaho, sai Allah ya ce kunu turaban, dukan ku ku zamanto ƙasa turbaya, babu wuta babu aljanna. Amma mu mutane da aljanu wallahi sai Allah ya mana hukunci. To me ka tanada mai kyau? Wa da wa ka zalunta? Waye ka ci mutuncinsa a mulkinka ko a matsayinka ko a ran naka ko a kuɗinka ko a sarautanka? Wa ka ci mutuncinsa? Wa ka tore ma hakkinsa? Wallahi in bai yafe maka ba, wallahi Allah ba zai yafe maka ba ranar alkiyama, kuma Allah sai ya ma hukunci tsakanin ku baki ɗaya. Saboda hakan nan mu aikata ayyuka kewawa, mu gera zuciyarmu, kuma mu yi haƙuri da maƙwabtanmu, mu yi haƙuri da abokaninmu, mu dinga yafiya. Idan kana yafiya, Allah zai yafe maka. Domin ranar alkiyama idan aka tashi, za a tashi tsirara fa, urratan ufatan garla, babu wanda yake da wallahi tufa. To kaga bayan mun tashi a cikin ramukan kabarinmu, maza sun tashi tsirara, mata sun tashi tsirara, ga sarakuna, ga fadawa, ga shugabannin ƙasa, ga kansila, ga ciyaman, ga kowa da kowa an tara a fadar Allah. Babu wanda bai zo ba. Wani an binne shi a kabari ya shekaru da dama, yau an tada shi. An tada mace, an tada namiji, an tada musulmi, an tada wanda ba musulmi ba. Ga sarakunanmu, a ranar za a yi hukunci da gaskiya, in ji Allah, ba tare da zalunci ba. Allah zai ce limanil mulku yauma, a yau ina wa adda wata mulki ko wani matsayi ko wani sarauta, wa adda shi? Wallahi manzon Allah ce za mu sidda kanmu haka, mutane hankalinsu ya tashi, an tsorata. La ilaha illallah Muhammad rasulullah. Annabi yake ta taqallabul qulub wal absar, zuciyar mutum saboda tsoron wannan rana a duniya aikin da aikata bai da kyau. Annabi yake zuciyar tana bugawa gib gib gib, kamar za ta fasa ƙirji ta fito. Wal absar, idan sai yana juya saboda ya tsorata, ya mutu yana yin zina. Kai ne zina da yan mata, kai ne zina da inda za a ma mazinata ranar alkiyama. La ilaha illallah Muhammad rasul. Allah ka kare mu da masifan zina. Idan aka yi lokacin da za a yi zina ɗin nan, mala'ika baki ɗaya zai zo ya tsaya yana kallon ku, da mazinaciyar macen da kai mazinacin baki ɗaya. Shedan zai zo ya tsaya, ga ka ga shedan, ga mala'iku suna kallon ku. Shedan zai shiga zuciyanka kai namiji yana ikifur ka kafirce, ya shiga zuciyar mace yana mata ikifur ka kafirce mana ku yi zina, yau kuka fara zina? Don kun yi zina rana ɗaya akwai abin da zai faru? Mutane nawa ne suka yi zina, yau aka fara zina ne? Ikifur ku kafirce. Falamma kafara. Wallahi yayin da ka ɗauki azzakarinka ka sa a farjin da ba muhallinka ba, shedan zai koma gefe ce qala inni bari'un minkum inni akhafu Allah rabbul alamin. Yanzu ke da shi ba ku ji tsoron Allah ba, munafukai, kuka saba ma Allah kuka yi zina, to Allah ya tsine muku albarka. Shedan zai fara tsine mike, fara ya tsine mar kafin ranar alkiyama ku tafi wuta. Kaga yadda za a ma mazinata yayin da kuka fara zina. Annabi ya ce Allah ya ce yayin da za ku yi, mutum zai yi zina da matan da ba muharramansa ba, kana tube kayanka, tana tube kayanta, kuna fara zinan, Allah zai turo wasu mala'iku za su kama fatarka diga nan ba gemunka, diga nan ƙasan haɓanka, za su kama fatan su ɓare ta ta baya, ita ma su kama fatanta daga babban yatsa su ɓare fatar ta baya, su zubar da fatar gefe. Za ku yi zina tsakaninta, tsakanin tsoka da jini za ku yi zina. Kuna gama zinan sai Allah ce mala'iku su maida muku fatar ku. An maida muku fatar ku, dattin zinan tana cikin jikinku. Wallahi ruwan duniyar nan duk ba zai wanke dattin zina ba. Babu abin da zai wanke dattin zina sai dai abu guda biyu. Na farko, ka yi istighfari ka tuba, kar ka sake yin zina. Wallahi idan ka san masifa da azaban da Allah zai ma mazinaci ranar alkiyama, gwanda ka bari idan aka hura wuta, mai balango ya hura wutansa ya huru, ka je ka ce da Allah ga 200 mana, ka ɗauki azzakarinka ka tsoma a cikin wannan itatuwan wuta mai balango. To ka ji azabar da za a yi ma mazinata tukunna. Manzon Allah ya ce idan mutum ya zamanto ya yi zina, abin da zai wanke wannan masifa da dattin zina, da za ka je ka fada cikin teku Maliya, Bahar Maliya, wallahi dattin zinan yana jikinka bai fita ba. Ba sabulu za ka yi wanka da shi ba, ko Zamzam za ka ɗiba ka yi wanka da shi, dattin zinan nan yana cikinka. Me zai wanke dattin zina? Me zai goge ma dattin zina? Wallahi sai abubuwa guda biyu ne. Na farko, ka yi istighfari ka tuba, kar ka sake yin zina. Zina masifa ne. A duk Qur'ani izufi 60, aya 6,014, sura 114, 87 aka saukar ma annabi a Makka, 27 a Madina. Wallahi babu ayan da ta ce ma kar ku yi zina, kar ku kusanci zina ma. Allah ce wala taqrabu zina. Yanda ake zinan ma kar ku kusance sa. Magana a waya, turo hoton al'aura, shi ma zina ne, in ji manzon Allah. Duk su ne kusantan zina. Annabi ya hana wa'annan. Duk mumini wallahi ba zai wannan abun ba. To To mazinata su irin masifa da bala'in da za su tashi da shi tun a nan duniya. Annabi ya ce mazinata za su haɗu da wasu masifu daban-daban guda shida. Salasat fi duniya wa salasatin latifil akhirati. Masifa da bala'i uku zai samu mazinaci a nan duniya, masifa kuma wasu guda uku Allah zai tana zamar su, ba za su same shi a duniya ba sai ranar alkiyama. Wallahi yan wuta suna kugi, suna ƙaran masifan wuta, mai idan aka sako musu mazinata sai su ringa cewa a cire waɗannan mazinatan a cikin azaban da yake musu. Kawai azabar da suke ji na azabar jahannama wallahi ta fi musu sauƙi akan warin mazinata. Annabi ya ce ana gane mazinata ranar alƙiyama, zaka ga farjin mazinaciyan wani ruwa mai wari yana fita yana zuba, haka al'auran namijin shi ma wani ruwa mai wari mai ƙarni yana fita. Mala'iku za su ɗaure su da sarƙoƙi, ana jan su a ƙasa, ana guga fiskansu, ana dukansu. Annabi ya ce haka za a dawamar da su a cikin wuta ranar alƙiyama. Babu wanda zai fidda mazinaci a cikin alƙiyama sai idan kafin ka.